Bi hadha alhadith, mun tattauna ko na karanta wannan hadisin ga wasu daga cikin ahalina. Faqal, sai suke cewa da ni, wahamta, ka dan samu wahami, ka dan samu kayi kuskure wajen yadda ka jera. Suka ce inna ma qal, hakika annabi Muhammad cha ya ce da su, tusabbihuna Allaha salasan wa salasin, ku karanta subhanallah salasan wa salasin, wa tukabbiruna Allah salasan wa salasin, ku karanta Allahu akbar salasan wa salasin, wa tahmadu Allah salasan wa salasin, ku karanta alhamdulillah salasan wa salasin. Farajatu ila Abi Salih fa zakartu dhalika lahu, sai na koma gurin Abu Salih, sai na ambata masa wannan ɗan gyaran da aka yi mini a jere da ƙwaya matanin hadisi. Faqal, ya ce kul, ya ce kai ka samu ma ka ce Allahu akbar, subhanallah, walhamdulillah, hatta tabluga min jami'ihinna 33, har sai ka kai 33. Rawahu Imamu Muslim. Wannan hadisin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ɗaya daga cikin hadisai da suke magana akan azkar wanda ake karantawa bayan sallar farilla. Kamar yadda na gaya Karantawa bayan sallar farilla azkar ne, addu'a ce ma'asura daga gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita kadai ake karantawa lagai. Idan mutum ya sake ta ya koma wacce ba Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi ba, ɗayan uku ne: ko ya zama addu'ar da ka karanta makaruhi ce ka karanta ta a daidai wannan lokacin, ko ta zama ainihin haramun ne ka karanta wannan addu'a saboda wasu dalilai, ko kuma ya zama ma shirka ne, abinda kake faɗa ba yarda Allah yake nemawa ba, fushin Allah yake nema mutum, Allah ya kiyaye. Saboda haka zaman lafiya shine mutum ya dabaibaye kansa da abin da ya zo daga gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine zaka aikata shi bi ɗibin nafs, ba wani abu da zai wani kunci ko wani rashin daɗi da zaka rinka ji a ainihin cikin zuciyarka. Sannan ka huta da tafiya kana mai kakkaɓe ashuwa, kana tafiyar makauniyar taguwa, ko ina ka sa gaba bugu tafiya kake, a kana tafiya ne a bisa haske na musulunci, ala basira, bisa koyarwa ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin da yake gaban mu, a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kun san su sahabbai tafawuti tsere suke yi wajen aikata alkhairi. Tsere, kowa su yake ga ya wuce kowa, kowa su yake ga ba a bar shi a baya ba, haka suke gabatarwa wajen aikata alkhairi. Talakawa sun je gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, suke gaya masa cewa lalle fa masu kuɗi sun riga sun kwashe lada, sun kwashe ɗaukaka da daraja a ainihin gidan aljanna. Ina fata an gane. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake tambayar su su yi bayani yaya wannan daraja da ɗaukaka da kaza da suka kwashe. An gane ko? Suke gaya masa cewa su masu kuɗi Allah ya ba su dukiya, sukan cire daga cikin dukiyarsu su sadaka su samu lada, su ciyar, su tufatar, su taimaka wa addini, su yi kaza don su samu ladan wannan aikin da suka yi ta dukiyarsu. Ya ce kai har ma sukan iya siyan bawa da kuɗinsu su ‘yanta wannan bawa. An ce duk wanda ya ‘yanta bawa daga ainihin bauta, Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai ‘yanta shi gaban wutar jahannama. Kamar yadda ka siye shi ka ‘yanta gabansa gaba ɗaya gabarin bauta, to kai ma Allah zai ‘yanta gabanka gaba ɗaya gabarin fadawa wuta. Kuma wannan ba ƙaramin alkhairi ba. Sai suke ganin in an muka zuba ido a haka, to lalle fa masu kuɗin nan za su kwashe ladan, za su yi kaza da sauransu. Mu shiga masallaci mu sallah tare da su, su fito su cire kuɗi su ba da sadaka. Mu shiga masallaci mu sallah tare da su, su fito su ciyar da kuɗinsu su samu ladan ciyarwa. Idan kaga tseren da yawa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yana mai rarrashin ainihin talakawa, ya ce ku yi haƙuri, kuma zan faɗa muku abin da za ku taro wanda suka wuce ku, sannan za ku tsere wa wanda suke bayan ku mutukar kuna aikata shi. Ina fata an gane. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu cewa to lalle abin da ya kamata ku yi ko ku riƙe shine duk lokacin da kuka idar da sallar farilla ku rinka karanta wannan azkar 33: subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. Ina fata an gane. Duk sanda kuka idar ku karanta kowanne 33. In kun yi wannan, ba wanda zai samu irin abin da kuka samu sai wanda ya yi irin aikin da kuka yi. Amma duk wanda bai irin wannan aikin da kuka yi ba, to lalle ba zai kai ku lada ba. Daga baya masu kuɗi suka kasa kunni, suka ji cewa ga abin da aka samu daga wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, su ma suka runguma suka kame. Ana idan da sallah da su ake zama a yi subhanallah walhamdulillah wallahu akbar 33. Har yau dai kishi ya ƙara motsa wa talakawa, suka ƙara koma wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa masu kuɗin fa sun ƙara gano wannan, kuma su ma sun ci gaba da yi. Idan aka yanzu mu yi sallah, mu yi azkar, su ma su yi azkar, su ƙara cire kuɗinsu su je su yi taimako, su yi kaza, su samu lada a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da su ku yi haƙuri, wannan falalar Allah ce yana ba da ita ga wanda ya so. Ba wani abu da zan ƙara muku bayan wannan, sai dai ku yi haƙuri, haka Allah ya hukunta.
Ina fata an gane karatu. Wannan hadisin, kafin mu zo maganar azkar din, yana nuna mana imani da kaddara. Ubangiji subhanahu wataala ya riga ya kaddarta komai, ya tsara shi, kuma komai zai tafi a yanda Allah yake so, a yanda Allah ya tsara shi. Zaman ka lafiya shine ka bi wannan abin da Ubangiji subhanahu wataala ya tsara. Ina fata an gane, wannan shine zaman ka lafiya, ka bi wannan abin kamar yadda Allah madaukakin sarki ya tsara shi. In ka tsaya ka ce za ka yi jayayya da wannan abin da Allah ya tsara, to daga nan hassada za ta shigar maka cikin zuciya, cikin zuciyarka. Allah ya kiyaye. Wanda ko ya kamu da ciwon hassada, to sai ga ya zai sha wahala kafin ya fita daga wannan ciwon. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Duk wanda ka gani da wani abu na arziki ko na shari'a, ka kaddarta daga Allah ne, Ubangiji ne ya bashi. Kai ma ko ma gurin Allah ka roƙa, Ubangiji zai iya baka. Da in ka kasa gane haka, sai ka rinka jin haushin me isa bai kuɗi, me isa bai ji daɗi, me isa bai samu ni'ima, sai kai ta jayayya, kai ta rigima da abin da Ubangiji subhanahu wataala ya hukunta. In shirya ce kuma, sai ka rinka jifansa da cewa ba dan Allah yake ba, ai kaza neman suna ne, ai wane, ai sai ka ji abin ya kai ka ga wannan, ya jawo maka kana masa hukunci, wanda kuma ba a shiga tsakanin Allah da bawa. Ka ƙyale mutum shi da mahaliccinsa. Allah shi kadai ne ya san me zuciya ta kudurci, shi kadai ya san wa yake yi dan shi, wa yake dan ayaba masa. Allah shi kadai ya san wannan. In dai ba mutum ya fito ya furta maka ba, ba ka taɓa yi masa hukunci da haka. Ina fata an gane karatu. Sannan har yau hadisin na nuna mana cewa ashe yana da kyau mu rinka tsere wajen aikata aikin alkhairi, mu rinka tseren ceceniya, munafasar da wani ma bai san kana munafasa da shi ba, amma kai dai kana ƙoƙarin kai ma ya zama alkhairin ka ranar tashin alkiyama ya yawaita, ka je da shi da yawa ka samu ka shiga aljannar Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine abin da muka rasa a yau. Duk abin da yake na rayuwar duniya za a ga muna tsere a cikinsa, muna gudu, muna kaza, muna musabaka, kowa sai ya je ya wuce kowa. Dukiya ne, gine-gine ne, sutura ne, mata ne, mota ne, duk wasu abu na gidan duniya za ga muna ta tsere, kowa yana jin cewa ba za a bar shi a baya ba, sai ya wuce wani, sai ya yi kaza, sai da sauran. Amma da an dawo aikin alkhairi, da an dawo aikin da ba za a same shi ba, ba za a girbe shi ba sai a cikin aljanna, sai ranar tashin alkiyama, shi kuma sai ka ga kaɗan daga cikinmu ne ake munafasa da su, ake turereniya da su. Ina fata an gane. Ka duba ga majalis na ilimi, duk irin yadda ake halatta ake saurara, amma an gaje gurin sharholiya, gurin wasa, gurin kiɗa, sai ga mutanen babu gani. An fi tattarewa a can sama da ainihin masallaci da makamancin haka, saboda wannan na kiyama ne, wannan kuma na duniya ne. Sai ga mutum yana jin ba za a bar shi a baya ba, shi ma sai ya wuce wani, sai ya yi kaza da sauran. Duk yadda mutum zai iya kai goro ya kai mari, sai kaga yana ta neman abin da zai sa a aljihunsa, ya tara kuɗi, ya tara dukiya, ya yi kaza da sauransu. Ma da an zo neman ilimi da aka ce wajibi ne akan duk wani musulmi, sai ga mutum nan yana ɗauka ai ba dole ba ne, yana attaqwa hahuna, ai tsoron Allah a zuci yake. Ko ta yaya za a yi tsoron Allah ba tare da an yi karatu ba? Allahu a'lam. Kalmatu haqqin yuridu biha batil, kalma ce ta gaskiya, amma shi da yake faɗa ɓarna yake nufi da ita. Don abin da yake nufi a takawa hauna, ka kame hannunka, ba ko baka yi karatu ba, ko baka zauna a majalisin ilimi ba, ko baka iya azkar ba, ko baka yi kaza ba, kawai a takawa hauna, shi abin da yake faɗa kenan. Kaga wannan kalma ce ta gaskiya, amma shi barna yake nufi da ita. Allah subhanahu wataala ya kiyaye. Saboda haka musulunci yana kiran mu zuwa ga munafasa, tsere a ɓangaren aikin alkhairi. Da Ubangiji ya jero mana aikin alkhairi a cikin Alkurani, sai ce: wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. A nan ne masu tseren gaske suke yin tseren gaske don su dace da aljanna, su dace da rahamar Allah, su dace da gafarar Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya lulluɓe mu da rahamarsa da gafararsa. Waɗannan azkar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba wannan sahabi su ne azkar, ko ya tabbata ruwaya ta Imam Muslim da wasu daga cikin malamai sun rawaito cewa Ba zai cutar da kai ba, an samu ziyada. Duk wanda ka fara da shi a ciki ba zai cutar da kai ba. Subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, Allahu akbar, subhanallah walhamdulillah, ba zai cutar da kai ba da duk wanda ka fara. Sannan ya halatta ka subhanallah sai ka yi guda 33, alhamdulillah sai ka yi guda 33, wallahu akbar sai ka yi guda 33. Ya halatta subhanallah, alhamdulillah, wallahu akbar har sai ka yi guda 33. In kai kowanne sai ka yi uku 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 sannan ka wuce. Kaga da ka kai ƙarshe ka yi guda 99, sai ka rufe da la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Da ita ake cike ainihin guda 100. Ana buƙatar kyautata lafazi a lokacin da mutum zai yi wannan azkar ɗin. Ka rinka gaya wa zuciyarka cewa kana ambatan ko kana kiran sunan mahalicci ne Allah subhanahu wa ta'ala, wanda yake shi ya halicci komai. Duk abin da ya gani na halitta na kaza da wurin Allah ne subhanahu wa ta'ala. A karan kanka in ka kalla za ka tabbatar da buwaya da mulki na Allah subhanahu wa ta'ala. Haka in ka kalli sauran halittu na sama na ƙasa za su tabbatar maka da girma da buwaya na Allah subhanahu wa ta'ala. To yana da kyau in za ka kirawo sunansa ka kyautata lafazi, subhanallah, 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 haka ake. Dole haka za ka yi, shine kake kiran Allah, kake girmama Allah. Da yawa na kan ba ku misali da alfaz da muke faɗa a bakinmu wanda ba za a samu lada a cikinsu ba, don mutum shi ma ba zai iya fassara abin da yake faɗa ba. Shine mutum yana idar da sallah kawai sai ka je yana sallah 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 sallah, kaga bayan da za a samu lada a in ka ce zai sallah, shi da kansa kawai faɗa yake, bai san me yake faɗa ba. Ka dole ne sai ka ce subhanallah, subhanallah. Ba harshe yana faɗa, zuciya ma tana ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Ana so ka ambace shi da harshe da zuciya, ba kawai iya harshen ka yana faɗa ba, kanka kuma yana can yana tunanin tunanin yana kaza da sauransu. A da zuci da harshe haka ake ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Har yau za mu gane a cikin wannan hadisin cewa a duk lokacin da shari'a ta baka wani aiki, to ka yi shi irin yadda shari'a ta ce ka yi. Haka aka ce a yi 33. Kada wani ya zo ya ce zai azarbaɓi, ya ce mu sai mun daɗa, ai 33 ta yi kaɗan, sai mun ƙara, sai mun yi kaza. Usman bin Fodiyo ya kawo a cikin wani littafin sa Wasiƙa Ikiwaniya, littafi ne ɗan ƙarami haka, ya kawo kissar wani bawan Allah. Shi a lokacin da ya zo ya karanta wannan hadisin cewa a yi waɗannan azkar bayan an idar da sallah 33 uku, sai ce to mu 100 100 za mu rinka yi. Sai ya rinka subhanallahi 100, walhamdulillahi 100, wallahu akbar guda 100. Wata rana yana cikin wannan yanayin sai bacci, a baccin sai mafarki an tashi kiyama. Ranar tashin alkiyama mala'iku suna rubuta ladan waɗanda suka yi wannan azkar na bayan sallah. Ana rubutawa ana ba wa mutum, sai ya je ya dora a mizaninsa, sai ya nauyi, sai ya auna ya shiga aljanna. Ai dama ya tabbata cikin hadisi cewa subhanallah tamla'ul mizan, subhanallah tana cika mizani, walhamdulillah tana cika abin da yake tsakanin sama da ƙasa. To a daidai lokacin a mafarkin nasa sai ga ana ta ba da, ana ta ba wa mutane suna wucewa, ana ta bayarwa, shi sai ya ja gefe ya tsaya. A zuciyarsa yana jin ba a zo kansu ba, waɗannan ta ƙananu ƙananu ake, ana ta ba wa masu 33 uku suna wucewa. Bayan mala'ika ya gama bayarwa, sai mala'ika ya yi fatafattu zai tafi. Wani bawan Allah sai ya garzayo gurin mala'ika, yake cewa shi ba a bashi nasa ladan ba. Sai mala'ika yake cewa da shi, ai baka da komai a gurina, ba a kaddarta ba, a rubuta mun cewa zan baka ko da daidai da ƙwayar komayya ba. Sai yake tambayar salima a tsaita ha'ula'i, me isa ka ba waɗancan? Ya ce na ba su ne saboda sun yi subhanallah walhamdulillah wallahu akbar 33 uku bayan sallah. Ya ce to ni 100 100 nai. Mala'ika ya ce baka yi yadda aka umarce ka ba, saboda haka baka da lada a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fata an gane. Saboda haka shi yasa malamai suke cewa Su azkar, akwai azkar wanda suke mutlaka, akwai azkar wanda suke muƙayyada. Ina fata an gane. Hasbi Allah la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Wannan ba yana cikin azkarin sabahi wal masa ba? Guda nawa za a yi? Guda bakwai. Saboda haka za ka tsaya iya bakwai ɗin nan kamar yadda aka umarce ka. Amma akwai azkar su wanda suke za ka rinka, za ka iya yin su ka cika garin nan ma. Kai in ka ga dama ma kaka ƙirga, kai ta yi ana rubuta maka ladan. Irin su istighfari, irin su salatin annabi sallallahu alaihi wasallama, irin su wannan subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, idan ba a bayan sallah ba ne ya halatta kai duk adadin da ka dama. Ina fata an gane. Irin su tahmid, hailala da makamancin irin wannan, duk ya halatta mutum ya yi su da adadin da ya ga dama. Amma duk azkar wanda shari'a ta gaya maka guda kaza ake, dole ka tsaya daidai yadda shari'a ta tsaya maka, ta ce ka tsaya. Ina fata an gane. Waɗannan azkar ya tabbata cikin hadisi cewa su ne albaqiyatu salihat. In dai ba Qur'ani ba, ba abin da ya kai su falala da daraja a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Da za a samu wanda ba zai iya karanta ko aya ɗaya a cikin Alkur'ani ba, abin da ake gaya masa in zai sallah yana kabbara sai ce subhanallahi walhamdulillah, ta karanta su. In ya gama yi. Ina fata gane, su ne albaqiyatu salihat. Allah ya ambaci baqiyatu salihat guri biyu a cikin Alkur'ani mai girma, ko cikin suratul Kahfi da kuma cikin suratul Maryam. Allah kuma ya ce wal baqiyatu salihat khairun inda rabbika sawaba. Baqiyatu salihat su ne suka fi girman lada, mafi alkhairin abin da za ka yi ka samu lada a gurin Allah akwai albaqiyatu salihat. Sannan mafi girman aikin da za ka yi ka samu lada a gurin Allah subhanahu wataala akwai albaqiyatu salihat. Ina fata an gane. Saboda haka ya uwa, wannan yana daga cikin azkar na bayan sallah. Idan mutum ya karanta sai ya cika sa na 100 da la ilaha illallah har zuwa ƙarshe, kamar yadda na karanta mana a yanzu nan ba da daɗewa ba. Ina fata an gane. Daga ciki, idan mutum ya yi da sallah, farko ana so ya yi tasbihi guda uku, a istighfari guda uku: astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ina fata an gane. Sai kuma ya zo Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya zal jalali wal ikram. Za a gan su a jere. Idan ka bi Hisnul Muslim, za a ga an kawo su daki daki, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Ya ƴan uwa, wannan su ake ka haddace. Duk sanda ka idar da sallah, kar ka tashi daga gurin face sai ka karanta su. In ma wani dalili ya sa ka tashi, ya halatta kana tafiya kana karanta. Kafin ka je gida, wal'alla ka gama. Wannan shine zai sa zuciyarka ta yi haske da ambatan Allah, ta haska, ta yi ka samu nutsuwa, ka samu sakina saboda ambatan Allah da kake. Amma ba daidai ba ne a yau sai ga an idar da sallah, mutum yana gaggawa ya fice daga cikin masallaci. A masallacin bai yi azkar ba, kuma in ya fita ya kama hanya ba zai yi wannan azkar din ba. Ina fata an gane. Saboda haka yana da kyau mu riƙe waɗannan azkar. In ma baka haddace ba, ya halatta ka ɗauki littafin ka na Hisnul Muslim ka rinka buɗawa kana karantawa, da haka da haka har ka haddace. Alhamdulillah, gashi yanzu mun samu ci gaba. Ko a waya ka sa Hisnul Muslim ko ka sa azkar na bayan sallah, kana idar da sallah fit sai ka buɗo wayar ka kai ta karanta abinka kana tura, kai ta karanta kana tura. Wannan ma kuma ya fi kusa da cewa shedan bai isa ya hana ka ba. Don idan kana yi kai kadai za ka iya gafala, amma idan ka kalla kana yi kana kalla, shedan ba zai taɓa iya hana ka ka katse ko makamancin haka ba. Ina fata an gane. Saboda haka ya ƴan uwa, ya halatta mu riƙe, yana da kyau mu riƙe zikiri, ko ba haka ba? Yana da kyau mu riƙe zikiri saboda shi azkar da zikiri yana haska zuciya. Amma duk azkar da ake a bayan sallah wanda bai tabbata ba daga gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan bid'a ne, fa huwa radd. Ina fata an gane karatu. Bai halatta ba ana idar da sallah a juyo a rinka ba da addu'a, ana faɗa ana amsawa, ana faɗa ana amsawa. Wannan bai tabbata ba a shari'a, bid'a ne. Ka yi ƙoƙari ka hana kanka, ka koma zuwa wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya maka. Alkhairi da neman tsira da neman tsari gaba ɗaya suna ci. Wata rana ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi sallah a wani masallaci, yana halin tafiya, sai ga ana karanta irin wannan azkar, a ce a karanta kaza kafa kaza, a karanta kaza guda kaza.
Sahabi ya tsallaka gurin liman yake cewa mu ne sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ba mu san wannan ba, a ina ka samu? Ina fata an gane. Saboda haka ashe kenan bai halatta ba mutum ya yi wani sabanin wanda ya zo da gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. In wani ya zo da wanda yake sabanin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, za a bar masa abinsa. Allah ya kiyaye in baka yi wasa ba ma ciko ya biyo gyattai. Maimakon lada a ce to yanzu kai bashi ma ake bin ka, ka je ka ɗauko kanka, ka mamaye kanka. Kuma mu kalla da kyau, za mu ga duk irin wanda suke ba da waɗannan abubuwan bayi ake yi ba. An ce salata annabi 10, sai ka ji mutum yana salata annabi, salata annabi, salata annabi, sai ya guda 10. Kaga ai bai wa annabi salatin ba sallallahu alaihi wasallam. An ce kul huwallahu kafa uku bakwai, sai ka an ce kul huwallahu, kul huwallahu, kul huwallahu, ka faɗi guda bakwai an gama. Na san limamin da kullum yana idan da sallar juma'a yana juyawa zai ce ya latifu 129, ko me cinye guda ɗayan Allahu a'lam. Gara wa ya 130 ɗin da yin za a yi da sunna sai ka za ce 129, kan a gama kan kai guda biyar an jefo maka wani. Ka sani ba ko sai an je gida ko makamancin haka. Saboda haka idan kana son zaman lafiya, ka riƙe abin da ya zo daga gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ka zauna lafiya. Duk waɗannan da za ka ji wani mutum ne ya kirkira, kowane ne wanda ya kirkiri wannan a duniya da wanda ya ke yin irin nasa da shi da ya kirkira, duk gaba ɗaya sun yi ittifaki akan cewa wannan bawan Allah bai kai darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To idan har bai kai darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba, to me laifin ka lokacin da ka ajiye nasa ka ɗauki na Annabi sallallahu alaihi wasallama? Shi ma ka girmama shi, shi ma ka ƙara masa matsayi, saboda ka ɗau wanda ya fi shi daraja. Ballantana ma a rinka cewa ai auliya ne, ai jikokin annabi ne, ai kaza ne. To idan ka bar nasu ka ɗauki na kakansu, ai daraja ka ƙara musu. Ina fata an gane karatu. In mutum ya riƙe wannan sai ya zauna lafiya, sai ka rinka yin addinin ka a sake ba tare da kana yi kana jin kaikayi a zuciya ba, kana ganin yayi ko bai yi ba, haka ne ko ba haka ne. Allah ya sa mu dace. A babi na gaba mana yake cewa babu khushu fi sala, babun da yake magana akan khushu'i a cikin sallah. Abin da ake buƙata ga mutum wanda yake mai hankali, baligi, akili, lokacin da zai yi sallah, to ya ƙoƙarin gadarwa da kansa kawo tsoron Allah da tunani akan Allah subhanahu wataala, rahamarsa da azabarsa da halittunsa, ya zama wannan abun shine ka shagalta da shi a cikin sallah. Abdurrahman al-Akhdari yake cewa fi salati nurun azim la yanaluhu illa al-khashi'un. A cikin sallah akwai wani haske mai girma, ba wanda zai samu wannan hasken sai wanda yake kushu'i a cikin sallah. Ya tabbata a sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan abu ya bata masa rai ko alwala yake ta da sallah, kafin ya idan sai ya ji zuciyarsa ta warke, ta yi fresh, saboda an koma ga Allah subhanahu wataala. Wannan khushu'i a sallah shi yake gada wa mutum wannan. Kar mu manta a cikin Alkur'ani surar da Allah yake kiranta surar mu'minai ko, sai Ubangiji subhanahu wataala ya yabe su, daga cikin siffarsu sai ya ce suna khushu'i a cikin sallah. Ko sai aka ce kuma me, duk wanda yake khushu'i a cikin sallah, yake kawo Allah, yake kawo girman Allah, su ne masu gadar jannatul firdaus, su ne masu shiga cikin jannatul firdaus. Ashe kenan yin khushu'i a cikin sallah yana iya gadarwa da mutum shiga cikin jannatul firdaus. Allah subhanahu wataala ya ba mu. Wannan khushu'i a cikin sallah imanin kamanka, ina fata an gane, tuƙin keke ne, daidai ƙarfinka daidai gudunka. Saboda haka shi ma a nan imaninka shine fetirin da ka zuba a motar ka kai gudu daidai yadda kake so, daidai imaninka daidai yadda kushu'in ka zai kasance. Ba wani mutum da zai tashi zai yi sallah face sai shaitan ya ta kawo masa al'amuran duniya. To ƙoƙarin turewa da kawo tunanin lahira da kawo girman Allah, daidai ƙoƙarinka daidai ladanka. Ina fata an gane. Wani zai iya sallah ba ladan ko sisi, yana gama za a damfara masa a masa a kansa. Ina fata an gane. Amma ka yi sallah ba tare da ka yi tunanin komai ba, wannan ba wanda zai iya yi duniya.
Ba wanda zai iya yi, kowa sai ya ji wannan. Kadai abin da ake buƙata da kai, ka yaƙi abu, ka ture shi daga cikin zuciyarka. Na ji wani hadisi ko wata kissa da ban san menene ingancin ta ba. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da sahabbai, waye zai iya yin sallah ba tare da yayi tunanin komai ba? Idan yayi ya idar ya gama, zan masa kyautar bargo. Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya daga hannu ya ce zai iya yi. Ya tashi ya sallah raka'a biyu. Bayan ya idar da sallah sai ake tambayarsa, shin ka yi sallar tsaf ka gama ba wani abu da kai tunani a cikin zuciyarka? Ya ce wallahi sai da ya je raka'ar ƙarshe ko bayan ruku'u ko makamancin haka, kawai sai ya ji a zuciyarsa ana cewa wai bargon babban zai baka ko ƙaramin. Ina fata an gane. To da kaga da wannan kenan ba wanda zai iya yin sallah dole sai ya ji shaitan yana kawo masa wannan abu. Lakin za mu shagala in shaitan ya kana kabbara sai ka ji shaitan ya kawo maka wacce shekarar da aka yi ruwan farko, ya kai kaza, ya kai kaza. In ba kai wasa ba sai dai ka ja gidan da sallah. Ko mutum, Allah ya ji kan wani malamin ya ce wai sun zauna a kwamitin masallaci ana mitin, ana ta lissafi ya aka yi kaza, ya aka yi kaza, suka gama suka rasa yadda hanyar take, suka rasa yadda za su gano abu. Sai da suka tashi aka yi kabbara aka fara sallar isha, ana idarwa kowa ya ce ya tuno. Ina fata an gane, sai dan ya tuno masa a cikin sallah. Kada ka zo za ka yi sallah sai ka ji ya tuno maka sanda ka haɗu da wani, ko sanda ka je kaza ko kaza ko wani abu da kake ta so ka tuna, sai ka ji ya tuno kana ta cewa ba za ka yi kaza, har yanzu baka je ka yi wannan abun ba. Sai ka ji ka ta tunani, ka tafi kana ta fama. To so ake mutum ya cire duk wannan abun daga cikin zuciyarsa. Yayin da mutum ya yi kabbara takbiratul ihram, malamai suke cewa shi kiran sallah a sallah guda biyu ne. Akwai kiran sallah na farko, ana sanar da wanda yake waje a yi alwala a cikin masallaci. Akwai kiran sallah na biyu, ana sanar da na cikin masallaci, ita ce iqama kenan, cewa yanzu za mu shiga sallah, yi ƙoƙari ka karkaɗe zuciyarka gaban duniya da abin da yake cikinta, ka koma gurin Allah, za a fara sallah. To ana wannan ikamar, wannan shirin ake so mutum ya ta yi, yana ta kawo kansa duk abin da zai gadon masa da kushu. Shi yasa za ku ga yayin da mutum zai gabatar da sallah aka ce duk wani abu da zai hana ka yi kushu'i a sallah ka kau da shi gaban gabanka. Aka ce bai halatta a rinka zane a gaban masallaci ana bismillah mai hoton ɗawusu, bismillah mai bakin aku, bismillah mai mukulli mai kaza, duk wannan bai halatta ba. Saboda wani ya zo masallacin ya tsaya ya zuba ido akan wannan bismillah zai idar da sallah, yana ganin ina digon ba'u, ina kaza, ina kaza, a nan zai idar da sallah. Har irin wannan kalanda wasu suna ganin a ɗauke ta a sa ta a baya, saboda wani zai zo ya ta kalla, kan ka ga wannan gwamnan yadda ya yi kaza kaza, sai ya ta kallon wasu abubuwa yana ta tunani. Kenan duk wani abu da zai sa ka wasu wasi, zai sa ka tuntuntuni a sallah, ka ajiye shi a gefe domin ka samu kai sallah ka anitsi. Shi yasa ya tabbata cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa la salata li hadrati ta'am, babu sallah a yayin da lokacin da aka kawo abinci. Wai sai Hausawa suke cewa ci shine gaba da sallah, wannan ba daidai ba ne. Sallah ita ce gaba da ci, domin an ce ma saboda karkaje kana sallar ne abincin ya faɗo maka a cikin zuciya, shi yasa aka ce fara ci ka koshi sannan ka shiga sallah, saboda karkaje ka kawo abincin dan shi ba shi da wani matsayi da zaka ambace shi a cikin sallah. Kaga sallah ita ce gaba da ci. Ina fata an gane, ba ci shine gaba da sallah ba. Wai an samu wani limam aka kawo abinci aka ce za a ci, za a yi sallah, ya ce a'a, sai an yi sallah, sai an gidan sannan za a yi. Aka kada aka rawa liman ya ce sai an gidan da sallah. Da ya kabbara ya da sallah, yana gama zaman tahiya na ƙarshe, mai kwan ya sallama sai ce sai ku je ku ci abinci. Ina fata an gane, kun ga sallar ta rushe, sai an sake wata ko. Allah ya sa mu dace. Amma malamai sun yi magana cewa la salata li hadarati ta'am, ga wanda yake ba zai iya yin haƙuri ba sai wannan abincin ya rufe shi, to tsaya ka cika cikin ka sannan ka ce ka shiga sallah. Amma duk wanda yake jin cewa ni ina da ƙarfin imani da zan iya idar da sallah ta ba tare da wannan abincin ya dame ni ko ne tunaninsa ba, shiga sallar ka. Ina fata an gane. Amma yanzu idan aka yi baƙo aka ajiye masa abinci sai ka to a je kuma a yi sallah, bai buɗa ba, bai komai ba, ai kaga shedan ya samu dama da ya je sai ya fara tambayar sa ko me aka kawo yau, ko kaza yau, kaza kaza, sai ta wannan tuntuntunin a ainihin.
Sallah, ina fata an gane. Abubuwa guda biyu malamai suka ce suna taimakawa wajen samun kushu'i a cikin sallah. Idan mutum ya yi su, zai samu kushu'i a cikin sallarsa. Abu na farko, aka ce duk lokacin da za ka yi sallah, yi ƙoƙarin idan ka ya rinka kallon yadda za ka yi sujada, yadda za ka ɗora goshinka. Ya zama idanka yana kallon ƙarba, kalle-kalle kake, kalli can kalli can ba. Wannan shi ne zai baka dama wajen samun kushu'i. Abu na biyu, duk sanda za ka yi sallah, yi ƙoƙarin ka yi ta yadda ba za a rinka girma maka ba, ko ka sa sutura tsakaninka, sai ya zama idanka yana gaban gaba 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 ga wannan suturar taka. Waɗannan abubuwan suna taimakawa wajen samun kushu'i a cikin sallah. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon kamantawa. Mala ya kawo mana hadisin na Aisha radiyallahu anha annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama salla fi khamisatin laha a'la, fa nazara ila a'lamiha nadratan, falamma insarafa qala: idhabu bi khamisati hadhihi ila Abi Jahm, fa'tuni bi anbijaniyati Abi Jahm, fa innaha alhatni anifan an salati. Fa hadisin na Aisha radiyallahu anha take cewa salla fi khamisatin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sallah da wata alkabba, laha a'lam, alkabba tana da zane zane haka. Fa nazara ila a'lamiha nadratan, annabi yana sallah sai wannan zane ya rinka ɗaukar masa hankali, ya rinka kallon sa, ya ta kallon zane. Falamman sarafa, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya idar da sallah, sai ya cire wannan riga. Qala, yake cewa: idhabu bi khamisati hadha ila Abi Jaham. Dama wanda ya bashi kyautarsa ita ce abi, shine Abi Jaham. Manzo Allah ya ce ku koma wa da Abi Jaham wannan riga. Fa'tuni bi anbijaniyati Abi Jaham, ku ce da Allah ya canja min ita da wacce take mara zane. Yace fa innaha alhatni anifan fi salati, ɗazu ta ɗauke mun hankali a cikin sallah. Saboda haka sai annabi ya ga cewa tunda har tana ɗaukar hankalinsa a cikin sallah, to a koma da wannan rigar a samo masa da mara zane. Ina fata an gane karatu. Mu duba mu ga yadda muke rayuwa a yau. Ita kanta kafin din ma da aka ce ka goshinka ya rinka kallo, sai ka rinka kai, amma wanda ya design ɗin nan ya yi ya iya ya sai ta ɗauke maka hankali. Kayan naka kaza, azurfar hannunka ko agogo ko kaza, su kadai sai su ɗauke maka hankali in baka koma ga Allah subhanahu wa ta'ala ba. Saboda kaga kenan mu yanzu muka fi buƙatuwa zuwa ga hanyoyi da za mu samu da kanmu kushu. Wata rana ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana da lambu, ya haɗa wani gona hakika, lambu mai kyau cike da kayan itatuwa da abubuwan alatu na jin daɗi da sauran. Sai shiga cikin gonar, sai ta da sallah. Yake cewa bai idar da sallah ba face hankalinsa yana kalle-kalle, can ni'ima, can kaza, can kaza. Yana idar da sallah ya tafi gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce gona ta ko lambuna na guri kaza na ba da shi ga musulunci, domin na ga yana so ya rinka rudar da ni gaba da sallah. Na shiga ina sallah, na kama kalle kalle da tunane tunane a cikin sa. Saboda haka na ba wa Allah da manzonsa, a yi addini da shi, ni na hakura da shi, kar ya hana ni sallah. Ina fata an gane karatu. Saboda haka haka ya kamata mu ma mu duk abin da muka san zai rudar da mu, zai sarabtar da mu gabarin kushu'i a sallah, wajibi ne mu nisance shi. In ma da dama mu rabu da shi, in imanin mu ya kai. Ina fata an gane, mu rabu da abu saboda me? Kushu'in a cikin sallah mu same shi ya fi zama mu da wannan abu. Ta yiwa ba abin da zai amfanar da kai, rashin sa ta yiwa ba abin da zai cutar da kai. Amma la shakka kushu'i a sallah zai gadarwa da mutum lada da falala mai yawa a wurin Allah subhanahu wataala, wanda kuma dama shi gidan duniya ai gidan aiki ne, ba gidan jin daɗi ba ne, ba gidan morewa ba ne. Ita morewa da jin daɗi tana cikin gidan aljanna. Duk abin da za ka ɗauka na jin daɗi na kaza a cikin duniya tattare ke da azaba, ko ba haka ba ne? Duk abin da ka ɗauka ana jin daɗi da shi tattare ke da azaba. In ka ɗauki mota ka shiga ka kunna AC ka yi kaza, mutum nawa ne suka shiga motar aka kawo gawansu ta kashe su? Mutum nawa ne suka ƙera gida kamar kai kiransa ya ce yes?
Gida kamar ka kira shi ya amsa, ya kama da gobara ko gini ya rubuto musu ko makamancin haka ya kashe su. Mutum nawa ne dukiya ta kashe shi, ya je asibiti, cin maiko, cin kaza, cin waye, ya ja masa cututtuka, ƙarshe ya rasu, ya yi kaza. Duk abin da yake na jin daɗi a duniya mata'un ne kalil, jin daɗi ne ɗan kaɗan kuma haɗe yake da matsala. Amma na aljanna fa jin daɗi ne wanda yake la maqtu'atin wa la mamnu'a, babu yankewa babu karewa, ba za a hana ba kuma ba zai kare ba. Ina fata an gane. In ka ce mangwaro a kwance za ka rinka tsinka kana sha, haka zai dawo maka da 'ya'ya an yamini wa an shimali, kana tsinka kana sha. In za ka sha guda miliyan 1 ba abin da zai maka. Amma ko na aljanna na duniya duk wanda ya sha guda 10, guda 20, sai ka sai ya nemi magani, ya tsure, ya yi kaza, ai mangwaro ya sha kaza kaza ya yi kaza. Amma na aljanna za ka iya shan guda miliyan ba abin da zai maka, sai dai ma ya kara maka ni'ima da daɗi da kaza da sauransu. Kaga dama ba ka ce so kake kawai a rinka yankawa ana sa maka a baki, duk za ka samu. Ina fata an gane karatu. Saboda kaga kenan kada mu rinka fifita ni'imar duniya akan ni'imar lahira. A'a, duk yadda za a je a dawo mu rinka ɗauka ni'imar aljanna ta fi mana ni'imar duniya. Kuma mu rinka gamsar da kanmu cewa duniya gidan aiki. Saboda haka duk abin da zai hana mu ibada, duk abin da zai sarraftar da mu kamar samun kusanci, ya hana mu kulla alaka da Allah subhanahu wataala, ko menene za mu iya hakura da shi, ko menene mu za mu iya ajiye shi a gefe. Don babban abin da muke so shine mu kulla alaka da Allah, ya zama muna daga cikin waɗanda Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da Allah subhanahu wataala. In ka samu wannan kamshi kenan ka jefa ka ce. Allah subhanahu wataala ya sanya mu dace. Allah kuma ya ba mu ikon yin kusuri a cikin sallar. Wannan dama hadisi guda mala ya kawo a cikin wannan babu. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Akwai tambaya? Wa alaikum salam.
Mutum zai iya yin sa a haɗe, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, ko kuwa a rarraba shi?
To yana magana cewa za a yi subhanallah walhamdulillah wallahu akbar a haɗe, ya halatta za a yi kamar yadda muka karanta a cikin wannan hadisin. Ya halatta ka rinka yin guda uku, ba za ka yi shiru ba sai ka je ƙarshe, a haka sai ka yi guda 33. Ina fata an gane. Yayi.
Malam, wasu suka ce za ka iya cewa subhanallah sau uku, alhamdulillah sau uku,
Na. Sau uku uku, a'a, 33 uku, me ya ci 30 ɗin? Guda 33 uku za a yi. Na fata an gane. Na.
Kana idar da sallah ne, an idar da sallah.
Na?
Kana an idar da sallah sai liman ya ce salatin annabi 10. Za ka iya cewa sallallahu alaihi wasallam.
Sosai kuwa, yake cewa misali kana masallaci ana yi da sallah sai aka ce salati 10 ga nan, sai ka ce sallallahu alaihi wasallama. In ka ga dama ma sai ka yi guda ɗaya saboda an ambaci sunan annabi ka yi masa salati. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu marowaci sama da mutumin da aka ambaci sunana bai min salati ba, sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Sannan duk wanda yawa annabi salati ɗaya Allah zai masa 10. Kaga akwai lada da yawa. Na'am.
Kamar idan an idar da sallah wajen astaghfirullah ɗin nan guda uku, za a iya sai lalle wannan ko kuma za a iya misali kamar astaghfirullah wa atubu ilayhi?
Astaghfirullah astaghfirullah ake shi ake na sallah, amma in ba sallah ba ne zaka yi duk irin nau'in istighfarin da ka dama. Na, amma sallah astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah. Na. Allah ya samu dace. Subhanakallah.